Yanzu ga ka kawo ziyara majalisa, sabon kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu. Ha, kama rigan haɗi na jihar Kebbi. Ya suna ne? A faɗin suna ne za ka yi, ba irin na baban wanka za ka yi ba. Honorable Sir Abubakar Dutsen Mari.
Honorable Sir Abubakar Dutsen Mari.
Eh, to ga ka gashi. Eh? Amma Malam Dogo, ni ka san abin da a nan mai gida na zanne fa, kana tsaye, amma duk da haka nan ba ka kai tsawo ne ba.
Ya za a kai tsawo ne? Ya za a kai tsawo ne? Inda Allah ba kira guda muna ba.
Allahu akbar, Malam Dogo. Lalle, eh? To Malam Dogo, kana cikin farin ciki kenan ka to ka taya mai gida farin ciki da murna akan wannan kwamishina da ya samu gwamnati da ta Nasir Idris Kauran Gwandu. To wace fata za ka yi mai da shi da mai gida ne?
Muna musu fata alkhairi da su da masu gidajen su Kauran Gwandu, yadda Allah ya aza su sun kamar lafiya, Allah ya saukar da su lafiya.
Amin, amin. Ka Malam Dogo, yanzu daga nan sai ina? Dan na gane ka saman mashin, wanda ya goyo ka saman mashin na aza ɗani haki.
Wa?
Eh?
To, wallahi.
Kila ma ka girmai ko?
Na, ba ma kila. Babu wata kila na girma.
Allah haka. Malam Dogo, yanzu ka yi shekara nawa?
Shekara 30.
Shekara ka 33, Malam Dogo. To Allah ya ƙara wasu shekaru masu albarka, Malam Dogo. Kuma yadda haka nuna muna soyayya, kana son mu, kana son masoyan mu, kai ma muna son ka ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara yi ma jagora. Dan duk mai son Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya so Abubakar Dutsen Mari, tankar ya so mu. Da haka Malam Dogo, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Zai
To yayi Malam Dogo, na gode ƙwarai.